Cewar abinci ne da nake ci yau da gobe kullum, amma yau an zo za a yi min bayani akan shi abincin kansa ya zan ci. Tabbas wannan mutane za su yi bayani da yawa. To amma duba da yanzu kusan muna cikin duniya ne ta ilimi, shi kansa tsarin maganar cimakar yanzu karatu ne mai zaman kansa. Abin da bincike ya nuna cewar yanzu tsarin likitanci a cimaka karatu ne mai zaman kansa, wanda a ƙasashen duniya da suka ci gaba kusan suna ba su muhimmanci yadda ya kamata as a course mai zaman kansa da yarinya za ta tafi jami'a ta je ta yi, ko yaro zai tafi jami'a ya je ya yi, yanda abin da zai karanta kawai shine likitanci ne amma a kimiyyance. Za ka iya kiransa likita ne shi amma likitan abinci. Babu abin da ya ƙware a kai irin abin da ya shafi harkar maganar cimaka. Duba da binciken da duniya ta yi yanzu shine kusan cewar yawanci cututtukanmu da muke samo su suna alaƙantuwa ne akan abinci. Wannan shine dalilin da yasa yanzu duniya take kallon harkar maganar cimaka, nutrition kenan, a kimiyyance. Wannan gurin ana kallonsa sosai yanzu, nan gaba kusan shine abin da za a tafi a kai, domin gyara shi shine zai kawo raguwar matsalolin da al'umma take ciki a maganar rashin lafiya. Yawancin cututtukan suna da alaƙa da abinci ne, da yadda ake cin su da kuma yadda cimakar ta kasance. To, lokacin watan azumi yanzu da muke ciki shine yana buƙatar cewa lallai kan mutum idan Allah Ubangiji ya sa ya kai azumi ya samu cimaka mai kyau, ya samu cimaka mai kyau daga abinci. Cimakan nan kuma daga abinci, idan aka ce ka samu abubuwa da aka fitar daga cikin abinci, wasu gwalagwalan abinci da aka fitar kaso 5, wanda yanzu shi aka yi bincike a kai. Menene waɗannan gwalagwalan abinci kaso 5 yanzu da aka yi bincike a kai? Su ne abin da muke kiransu yanzu su ne five star diet. Muna kiransu da five star diet. Idan muka ce five star diet, ba muna nufin abinci ne wanda ya fi ƙarfinki ko ya fi ƙarfina ba. Abinci ne wanda ina da shi a gefe na, amma yanda zan haɗa shi wataƙila ba ni da wannan ilimin, wataƙila ban san yanda zan haɗa ɗin ba. Kuma in dai zan haɗa shi a yanda ya kamata, na ci a yanda ya kamata, to in Allah so ya yarda duk wasu matsaloli da ake fuskanta na rashin lafiya ko wani abu, kusan daga cikin wannan haɗin za ki iya samo maganin wasu cututtukan ma daban-daban. Shi ne za mu yi bayani yanzu akan su waɗannan abinci da yanda za a haɗa su wannan five star diet ɗin ya kasance abinci ne taurari guda 5 da kullum mace ya kamata ko namiji a ce ya haɗa yana amfani da shi. Daga cikin yanayin abincin su ne akwai abinci da muke magana kaso na farko daga cikin wannan star guda 5 da zan yi bayani akai yanzu shine akwai star ta farko a cikin abinci da muke kiransu sun haɗa da wasu tsirrai ne daga ƙasa, wasu kuma suna zuwa ne a me zan tubers ne zan kira wasu ne kenan, irin su dankali, doya.
Su ma dai a haƙo su ake yi.
Yawwa.
Jijiyoyi.
Yawwa, ana magana abinci ne wanda suke kamar akwai waɗanda suka shafi kamar ƙwayoyi ne daga cikinsu, akwai kuma waɗanda suka shafi kamar haƙarsa ake daga ƙasa. Su ne dangin abinci na tauraruwa ta farko da ake so idan mace za ta haɗa abincinta ta samu. Su za mu ba da misalan su yanzu, wanda kuma muna amfani da su ko da yaushe a cikin gidajenmu, kamar inda na faɗa ba wahala za ki sha wajen neman su ba. Su suka haɗa da kamar misalin shinkafa tana ciki, ta zo ne a ƙwaya, masara tana ciki, ita ma ta zo a ƙwaya, kamar gero, alkama, dawa, dangin dai duk ire-iren waɗannan su ne star na farko. Da kuma waɗanda suka shafi su haƙo sun ake yi, su ma duk dangin su ɗaya, tafiyar su ɗaya, su ne abin da suka shafi kamar irin doya, dankali, gwaza, makani, duk ire-iren waɗannan to suna cikin dangin tauraruwa na farko na abinci da mace ya kamata a ce idan za ta yi amfani da shi a yini ta ɗauki kaso 1 daga cikin wannan. In ma kin ɗauko daga cikin waɗannan haƙaƙƙun da ake haƙo su, in ma kuma kin ɗauka daga cikin waɗancan ƙwayoyin da muke samo su, kin nemi tauraruwa ta farko kenan a cikin abincin da ya kamata ki haɗa shi ki ci a yini.
Sai tauraruwa ta biyu da za mu yi magana a kai shine akwai abin da ya shafi waɗanda a kwanso suke zuwa. Idan mun ɗauko su daga gonaki, ana samun su daga kwanso ne. Kamar abin da ya shafi waken Hausa, bige shi ake, a kwanso yake zuwa. Abin da ya shafi waken soya, shi ma a kwanso yake zuwa. Kamar gyaɗa, ita ma a kwanso take zuwa, zuwa su kalwa, su ma kashinsu yana nan da yawa daga ciki. Sai abu na uku da yake cikin wannan misalan shine su ma abinci ne a tauraruwa ta uku wanda muke samo su. Su kuma sun shafi abubuwan da za su ƙara miki lafiya ne, su baka kariya daga duk wasu cututtuka. Su ne abin da ya shafi kamar irin su ganyayyaki haka. Ganyayyakin kuma ya haɗa da kamar alayyahu zuwa irin su karas, su tumatir haka. Duk dai ire-iren waɗannan su ma suna cikin tauraruwa ta uku, wanda akwai sinadarai su ma da muke samu a cikinsu in mun yi amfani da su. Sai tauraro na huɗu a cikin abinci, su kuma muna samo su ne daga cikin dabbobi waɗanda muke amfani da su, misali kamar abin da ya shafi nama haka, ko kifi, ko madara na Fulani, ko kuma nono haka, duk dai daga jikin shanu ake samo su ko daga cikin dabbobi, yana cikin tauraruwa ta huɗu a cikin abinci. Sai tauraro na biyar a cikin abinci shine abin da ya shafi kamar irin su mai mai haka da muke amfani da su, man gyaɗa ne ko manja ne, to shi ma yana cikin tauraro na biyar da za mu haɗa a cikin abinci. Idan muka haɗa waɗannan taurarin, duba da yadda muka jero su yanzu, mun yi magana taurari guda biyar na abinci. To yanda cimar ta kamata ɗin shine kamar yadda muka faɗa, yadda za ki ɗauko wancan tauraro na ɗaya, ki ɗauko wannan tauraro na biyu, ki tafi tauraro na uku, zuwa kan tauraro na huɗu, zuwa tauraro na biyar, sai ki haɗa ki tashi abincinki. Ana so ne a yini duk waɗannan abubuwan da muka lissafa na waɗannan taurarin a ce an haɗe su ga baki ɗaya guri ɗaya, mace ta same shi ta yi amfani da shi. To duba da haka, in har mace za ta bi wannan ƙa'idojin tana bi, abin mai sauƙi ne idan ka duba. Misalin yadda haɗawar za ta zama cewar yau zan yi amfani da wani tauraro na farko daga ciki, sai na duba na ɗauki misalin dankali zan yi amfani da shi misali, ba masara ba, ba gero ba, ba dawa ba. Da inda na ɗauki dankali na san cewa shi zan yi amfani da shi, zan iya ɗauko wake a wannan tauraro na biyun na haɗa shi da dankali. Idan na tafi tauraro na uku, zan iya neman ganye da tumatir na haɗa a matsayin abin da.
Wai an kawo NEPA
Ok, to shi kenan. To.
Yara, akwai flip chart ɗin da za a dinga nuna musu.
Ga flip chart.
Na five star diet.
Kin ga, duba cikin jakar nan akwai su. Waɗannan duk flip chart ne. Kin ga wasu nan. Wannan sai wai da mun zo magana akan early initiation. Waɗannan su suke magana akan. Ok, an jona? To. Yawwa, to muna magana akan tauraro na nawa ne? Muna magana akan tauraro na uku ne ko na huɗu muka tsaya ko? A na uku za mu tashi.
Yawa, sai muka ce idan muka ɗauko wancan tauraro na ɗaya, muka ɗauko na biyu, muka ɗauko na uku, kin samu abu guda uku daga cikin abin da za ki haɗa a cikin waɗancan taurari guda biyar. Sai tauraro na huɗu su ne waɗanda aka yi magana a kansu, muka ce sun shafi abin da ya shafi kamar wanda abin da yake zuwa kamar a cikin daga jikin dabbobi aka fi samun shi, wanda ya shafi kamar irin nama haka ko kifi. Amma akasin hakan idan bai samu ba, wancan tauraro na biyun da kika yi amfani da shi ya wadatar da shi wannan tauraro na uku. Sai shi kuma tauraro na biyar muka yi magana akan mai, man da zaki amfani da shi shine wanda ya shafi manja ko man gyaɗa, wanda yana ɗauke da abubuwa da yawa sosai a cikinsu. Kuma bincike ya nuna cewar shi wannan man gyaɗa babu man da ya fi shi kusan kyau, sai dai yana da nauyi a jika sosai, amma kafin ki samu mai mai kyan man gyaɗa a bincike na kimiyya gaskiya da wahala. Saboda shi ne man da idan kika yi amfani da shi baya kwanciya, baya daskarewa, baya daskarewa. In kin ajiye shi hakan nan a haka yake, kuma duba da abin da zaki ci ki amfani da shi ki ci a jikinki, wannan mai duk da yake daskarewa kowane irin mai ne muna gudarsa a kimiyyance, kimiyya ta abinci. Sakamakon menene? Dukkanin man da yake daskarewa abu ne wanda idan ka ci yana iya zuwa ya toshe hanyoyin jijiyoyi, kuma wanda wannan yawan shigar shi jikin ɗan adam da zuwa ya toshe wannan hanyoyin jijiyoyin yana cikin abubuwan da yake kawo wasu cututtuka kamar irin su cutar mai kenan hawan jini da sauransu, tunda abu ne wanda bututun jinin shi yake samun matsala a wajen toshewa. To shi yasa yake da kyau a abin da zaka ci ka san abin da zaka ci, ka san cewar wannan abin da zan yi amfani da shi na yadda da shi cewar ba shi da illa ga lafiyata idan na yi amfani da shi, sai ka yi amfani da shi. Baya daskarewa, rashin daskarewarsa kuma shi ke nuna lafiyarsa a cikin jiki. Da kuma duk wani mai ma wanda baya daskarewa ko ba man gyaɗan ba. To shine tauraro kusan na biyar. To inda zaki sarrafa su, dukanmu nan mata ne, kusan ba sai na ɗauki lokaci akan wannan bayanin ba. Wata da za ta fito ma wataƙila ta fi ni sanin yadda za ta ɗauko tauraro na ɗaya da na biyun da na uku da na huɗu ta haɗa ta tashi abin da ya kamata a cikin abinci. Ni na ba da misali ne akan wannan tauraro na farko ɗin. Lalle idan mun yi hakan cewar na haɗa dankali na, na kawo wake na yi amfani da shi a ciki, na nemi manja ko man gyaɗa, sannan kuma na samu ganye mai kyau na zuba. Ganye kowane iri zaki amfani da shi a matsayin ganye, saboda ana so a yini ne aƙalla kullum mace idan za ta yi amfani da abinci a jikinta ya kasance ganye yana ciki. Domin ganye yana da matuƙar mahimmanci wajen ba da kariya wajen cututtuka a jikin ɗan adam. Ganyen salak ne in babu akwai na alayyahu, in ba alayyahu akwai kabeji, idan babu kabeji akwai zogale, in ba zogale akwai rama, in babu, suna nan ganyayyaki ne da yawa. Kawai dai yanda haɗawar take shine za ki ce kin saba da alayyahu, ban samu alayyahu ba zan yi amfani da shi ba. Ni in babu alayyahu nakan ɗauki kabeji na aiki da shi, in ba kabeji nakan nemi zogale, in ba zogale nakan nemi rama, idan babu rama in dai koren ganye ne sunansa ganye, to kawai abu ne mai kyau a jikin ɗan adam. Yana kuma da matuƙar tasiri wajen kariya daga dukkanin wasu cututtuka da suke a yanzu su suke damun mu suke kuma addaban mu. Domin yawan amfani da ganye yana rage kaifin duk wani sinadari na siga da yake cikin jiki. Siga tana nan a ko'ina muna amfani da ita. Me tana nan a ko'ina muna amfani da ita? Mun yi magana akan taurarin nan yanzu ga baki ɗaya. Tauraron farko da na lissafo dankali na ɗauka, daga dankali na tafi wake, daga wake muka yi maganar idan da sarari in babu wannan za a sami kifi ko wani abu a sa a ciki. To idan kika ɗauki dankali a matsayin tauraro na farko da kika yi amfani da shi, yana ɗauke da siga a cikinsa. In kika ɗau wake daga cikin tauraro na biyu da kika yi amfani da shi, yana ɗauke da siga a cikinsa. Sai dai ki ce sigar da take cikin wake bata kai ta dankali ba. Haka in kika ɗau tauraro na uku, ɗan kifin ne ko nama, shi ma akwai siga a cikinsa. Sai dai waɗannan sigar su bata bayyana. Siga tana da yawa ne yawanci a abinci na tauraro na farko. Misalin su da muka bayar yanzu mun ba da su kamar irin waɗannan dankali, doya, shinkafa, masara, gero, dawa, alkama, gabaki ɗayansu abinci ne waɗanda suke ɗauke da siga. To amma yawaita amfani da ganye shi kuma a cikin abinci shi yake rage kaifin sigar da kika ɗauka kika ci a jikinki. Yana regulating ɗinta, yana ƙasa da ita.
Shi yasa in kuka ga masu yawanci ciwon suga, za ku ga ana yawan ba su misali da cewar su dinga amfani da ganye sosai. Kusan a abinci ana iya iyakance musu wasu a ce kar su ci da yawa, amma ganye a tsarin cimaka ba a iyakance wa mai ciwon siga akan yadda zai amfani da ganye. Ana ba shi dama ne ya ci sosai da sosai, domin shi sigar tasa tana hawa ne, abin da zai ƙasa da ita, wannan ganyen da zai amfani da shi, shi zai dinga yawan rage kaifin sigar. Shi yasa yawanci masu cutar siga za ku ga idan a inda aka ci gaba sosai ne, suna ganin likita da ya auna su ya gano siga, to ƙarfafawarsu da ake musu likitocin abinci. Likitocin abinci daman su waɗannan za su tsara musu yanda ainihin cimakar tasu take, kuma bin wancan ƙa'idar ya fi ƙarfi fiye da maganin da za ki ɗora shi a kai. Domin akwai mai siga da in har ya riga ya samu ainihin likitan abinci da zai kula da shi as a dietitian, to za ku ga cewar yawanci sigar sa wasu magani ma ba sa bata muhimmanci, saboda tsara musu yadda cimakar take. Kuma abin da ya kawo ciwon daman kaucewa wannan cimakar da aka yi shi ya kawo ciwon. Shine magana da muke yi yanzu, wannan star guda biyar mutum aƙalla ya san yadda zai haɗa shi a yini ya dinga amfani da shi. Yanzu mun faɗe su kuma mun ji yadda za a haɗa su, sai dai kuma akwai kira ga shi wannan magana da muka yi akan ganye. Muna amfani da ganye a abinci, amma me muna amfani da shi ta yanda wani lokacin idan mun sa shi a abinci ko da mun ci, gaskiya baya bamu wani abu. Menene dalilin da yasa na faɗi haka? Shine ganyen yana da ƙa'ida ta yanda zaki amfani da shi ki sa shi a cikin abinci. Duk inda koren ganye yake, in dai wanda zaki sa shi a cikin abinci ne, yana buƙatar lokacin da zaki amfani da shi ya kasance akwai tsafta. Na farko kenan. Na biyu kuma ana sa shi ne cikin wasu 'yan daƙiƙai a lokacin da abincinki yake kan wuta. Ba a barin shi ya ɗauki lokaci wajen dafewa a abinci. To idan ba mu samu wannan kulawar ba, za ki amfani da ganye a abinci, amma a ƙarshe ko da kin ci, abin da jikin yake so ya samu a gaskiya ba zai samu ba. Duba da an bar shi ya ɗau wani lokaci a kan wuta, duk wani sinadari da ake buƙata idan kin ci ɗin ya baki, to a lokacin da aka bar shi a kan wutar, wannan sinadaran ita wannan wuta ta riga ta kashe su a ciki. Shi yasa yawanci ganyen za mu yi amfani da shi, in dai wanda za mu sa a cikin abinci ne, mintuna ake bashi. Za ki sauke shi da korensa a kai sai ki yi amfani da shi. To kusan wannan shi ne a taƙaice yanda mace za ta haɗa ko namiji zai haɗa wannan star guda biyar a yini, aƙalla kullum ya dinga amfani da shi. Ba a so wani kaifan ya fi wani kaifan, domin shi jikin ɗan adam da Allah ya yi shi, ya yi shi ne a bisa wata ƙa'ida. Ƙa'idan nan kuwa ita ce duk wani ɓangare da sinadari yake buƙata a jikin ɗan adam, in har wannan ɓangaren bai samu ba na daga cimaka, to dole za ki samu wani naƙasu da shi kuma wannan jikin zai samu. To shi yasa yake da mahimmanci mu san yadda za mu dinga haɗa waɗannan cimaka ta kasance tana daidaituwa a jikin ɗan adam, kar wani kaifan ya fi wani kaifan. Menene wani kaifan ya fi wani kaifan? Lokacin da kike ƙarfafa jikinki da abin da ya shafi shinkafa da yawa, misali ganyayyaki ba sa shiga, kin ci shinkafa da safe, kin koma da rana shinkafa, da daddare shinkafa, ko na ci tuwo da safe, na ci da rana, na ci da daddare, ko na yi amfani da koko da safe, koko da rana, koko da daddare. To kina yawaita wa kanki wannan maganar sigar da muka yi ne. Saboda duk wa'yancan dangin mun riga mun faɗi cewar suna ɗauke da siga yawanci sosai a cikinsu. Sannan ba kya ɗauko abin da idan kin ci ita wannan sigar zai dinga rage kai wannan cimakar ta kasance kina amfani da ita a matsayin tauraro biyar a yini. Kin haɗa wannan, kin haɗa wannan, kin haɗa wannan, wannan zai daidaita wannan, wannan zai daidaita wannan, abin da jiki yake buƙata, wancan sinadarin idan bai samu a nan ba zai samu a nan, wannan idan bai samu a nan ba zai samu a nan. Insha Allah sai ku ga mun magance cewar huta da aiki, wanda su ne organs ɗin da muke ɗauke da su, irin abin da ya shafi kayayyakin da suke cikin mu, hanta, ƙoda, duk dai ire-iren waɗannan kusan hutu ne suka ɗauka na wani tsawon lokaci. To lokacin da ya kamata su farga abinci zai zo, ya kamata a ce ya shiga da tsarin da su kuma ba za su cutu ba. Me tsarin da ba za su cutu ba shine yadda za ki bi daki-daki idan an sha ruwa. Yana da kyau mutum ya samu abin da yake meme Kayan marmari abu na farko kenan, ko kuma dibino. Daman wannan abu ne mai kyau a musulunci kai amfani da shi saboda yana ɗauke da sinadarai masu kyau a jiki. To in dai za a bi a hakan kaɗan kaɗan a yi amfani da 'ya'yan itatuwa kafin ɗaukar abu mai sanyi lokaci guda ka sa a cikinka, don Allah da za ki ga kin yi azumin ki lafiya ba tare da kin kai nan da nan a ce mutum ya kwanta ko zazzaɓi ya rufe shi, duba da amfani da irin waɗancan ka fara sawa cikinka, sai shi kuma mai taurin ya biyo baya ma kuma sai a ɗora. To cikin ikon Allah za ki ga ko da kina da wani ciwo wanda kike fargabarsa lokacin azumin, ɗauke wuta. To ko da wani kina da wani ciwo wanda zai baki matsala, ba fa a ji ko mu ci gaba. Eh, ko da kina da wani ciwo da zai baki matsala, to cikin ikon Allah amfani da wannan abubuwan da muka lissafa za ki ga kin kai azumin ki lami lafiya ba tare da wannan matsalolin ba. To yawa, to sai abin da za mu ɗora a kai kuma shine kusan gaskiya wannan dai gabar ita ce me suka
Za ki ɗan miƙe tsaye ba sa ji.
Na shige su. To yawa, to kusan shine wannan abin da muka yi bayani akan ita wannan tsarin cimaka na abubuwa guda biyar da muka lissafa, wanda in Allah ya yarda in dai mun yi amfani da shi za mu samu kariya daga dukkanin waɗannan matsaloli da suke zuwa na yawan wasu cututtuka ƙananu haka da muke fama da su ko zuwa manyan ma abin da ya shafi siga, hawan jini da sauransu. Sai abu na biyu da za mu yi bayani akai shine za mu yi magana ne akan cimaka da ta shafi matasan yara wanda suke kan wasu shekaru ya wanda suke buƙatar kulawa sosai lokacin da suke daidai wannan shekarun. Lalle wannan gaɓar tana da matuƙar mahimmanci sosai. Shi muke kira menene adolescent nutrition, mun yi bayani ɗazu a kansa. Yawwa. Shi muke magana a kai wanda ya shafi adolescent nutrition, wanda muka yi bayani cewa za mu bayani akan yadda su kansu 'yan mata ya kamata ya kasance suna samun cimaka da kulawa daga iyayensu, domin menene? Su ne matasan gobe, su ne yaran da suka gabato wani lokaci da jikinsu yake haɓaka, kulawa ta cimaka mai kyau. Kuma in Allah ya yarda in dai jiki ya ginu da irin wannan cimakar, insha Allahu kusan daga nan ne aka gina rayuwar yarinya ta farko da ko da aurenta aka yi, insha Allahu yawan matsaloli ba za mu yi amfani da shi. To, za mu yi bayani akan halin da su kan ita kanta yanzu ƙasarmu ta kasance akan yanayi na cimaka ga su waɗannan mutane da muka lissafo guda biyar ɗazu, masu yara matasa da suke ƙosawa, da mata masu juna biyu, da ƙananun yara, da kuma jariran da aka haifa. To, bincike a duniya yanzu kusan ya nuna cewar ƙarancin jini da mata masu juna biyu suke samu lokacin haihuwa yana da alaƙa ne da yanayin cimakar da ake yi, yana da alaƙa lallai da rashin cimaka da irin cimakar da ake yi, wanda kaso 58 na mata masu juna biyu yanzu kusan suna samun matsala ta ƙarancin jini lokacin haihuwa da kuma lokacin goyon ciki da bayan haihuwa. Kuma duk matsaloli ne waɗanda za mu iya gyara su. Me za mu iya gyara su? Daga lokacin da muka gyara yanayin cimakan mu, in Allah ya yarda waɗannan abubuwan gabaki ɗaya za su tafi. Duba da idan muka kalli wasu shiyoyin na ƙasashenmu da muke ciki, ko ki ɗauki wasu jihohin, ko kuma a jihar ma ki ɗauki wasu ƙananun hukumomin, za ki ga akwai yankin da idan kika je babu waɗannan matsalolin. Mata suna haihu lami lafiya, suna ɗaukar ciki lafiya, suna goyon ciki lafiya, sannan kuma suna haihuwa lafiya ba tare da kin ji an ce mace an kai ta asibiti ko an sa mata jini bayan ta haihu ba, ko tana goyon ciki da zarar ta samu ɗan zazzaɓi jini ya yi ƙasa an ce sai an ƙara.
Duk ire-iren waɗannan abubuwan babu. To abin da bincike ya nisa a kai shine yanayin cimakan ne yawanci shi yake kawo wannan abun. To kasan matan da suka yi yawa dai ga su nan, muna da kaso 50 bisa 58 a cikin 100. Sai kuma abu na biyu, akwai rigakafi da yawanci wasu daga cikin mata ba sa samu, daga kan su yaran matasa zuwa su iyayen masu ɗaukar ciki, wanda rigakafin nan suna nan daban-daban, suna da matuƙar mahimmanci jiki ya same su. Daga cikin rigakafin da jiki ya kamata ya samu a kan su yaran matasa zuwa su kuma matan da suke ɗaukar ciki shine, wasu muna samun su daga asibiti ne yawanci idan mun je ma ana ba mu su ne, kamar alluran da ake wa mata na lokacin da suna goyon ciki. To kusan bincike ya riga ya yi nisa akan cewar yarinyar da shekarunta suka shigo wannan shekarun daga 13 ne zuwa 19, su ake kira da waɗannan adolescent nutrition ɗin, wanda su ne wani group na al'umma wanda kula da su ya zama kamar cewar wajibi ne. Ƙarancin hakan kuma zai iya samar da matsala mai yawa a cikin al'umma. To su ma sun shiga cikin wannan rukunin na waɗannan rigakafin da muke magana a kai. Saboda bincike ya yi nisa a kan haka, yawanci allurar rigakafin da ake wa mata masu juna biyu ba yana maganar lallai sai macen da ta ɗauki ciki ko aka yi aurenta ita ce wacce take buƙatar wannan rigakafin ba. Hasali ma abin da bincike ya nuna yanzu shine da zarar mace ta shiga cikin wannan shekarun da muka lissafa, to tana buƙatar a bata wannan rigakafin na ita wannan allura da ake yi, ko da kafin aurenta ne ma ta kammala ta. Hakan shine ya fi kyau sosai da sosai. Domin alluran nan muna da su a cikin asibitocinmu, kyauta ake yin su, ba biya ake yi ba, amma idan da za ka matsa ka tafi wani gurin wata jihar, kina gotawa za ki ga yadda abin yake a can, su biya ake yi, sannan kuma ba za a yi maka kyauta ba. Mu kuma muna da su, amma mai rashin faɗakarwa da wayar da kai akan mahimmancin abin shi yasa da yawa wasu ba su san abin ba. Baka da ilimin abu a kansa, amma lokacin da ka sami ilimi a kansa za ka san mahimmancin abin. To waɗannan allurai suna da matuƙar mahimmanci, ana yin su ne daki-daki, zuwa sau 5 ake so a yi wa mace a rayuwarta. Idan ta haɗa su akan wannan tsari, to in Allah ya so ya yarda, ko da an yi auren yarinya ta ɗauki ciki, ba ta da buƙatar a bata wannan allura kwata-kwata, saboda ta riga ta haɗa ta daidai lokacin da ya kamata ta haɗa ta. Za a yi miki ta farko, bayan sati 4 mace za ta koma a ƙara yi mata ta biyu, bayan wata 6 za ta koma a yi mata ta uku, sannan bayan shekara 1 za a yi mata ta huɗu. Wannan rigakafi da ta yi yana nan a cikin jikinta, domin da aka saka shi domin ya yi mai ya ba da kariya a kan wani abu da ake buƙata ya bayar. Lokacin da ciwo zai shiga ba za ki gani ba, amma kuma wannan rigakafi yana nan a cikin jikinki yana aiki. Sanda ƙwayar cuta ta shiga, shi kuma a lokacin yake tashi sai ya aikinsa ba tare da ke kin sani ba. Abin da kika sani, kin yi abin da ya dace, kin yi alluran suna jikinki, kuma kariyar da za su bayar lokacin da za ki sani, Allah kaɗai shi ya san wannan lokacin. To don haka shi ma yana da mahimmanci. Sannan akwai magani na tsutsar ciki. Magani na tsutsar ciki su ma kaso 17 yanzu yawanci yana cikin abubuwan da ake samun matsaloli. A haka za mu ga abu ne kamar ba mai mahimmanci ba, yana da matuƙar mahimmanci ga mata da yara ƙananu. Sakamakon me? Ita tsutsar ciki tana cikin abubuwan da suke ragewa ɗan adam sinadaran da ya ci a cikin jikinsa. Tana cikin abin da yake rage wa ɗan adam wasu sinadarai masu amfani matuƙa a cikin jikinsa. Za ki ga kin ci abinci nan da nan kina jin yunwa, ko kuma yaro za ki dinga cewa ya fiye cin abinci. To me yake kawo wannan? Me yake haddasa wannan? Bincike ya nuna lallai in dai akwai wannan ƙwayar cuta da take wannan macijin ciki ko tsutsar ciki kina ɗauke da shi, ko yaro yana ɗauke da shi, to abu ne wanda duk abin da kika ci zai yi consuming, zai zuƙe duk irin sinadaran da kike gina jikinki da shi akan ki samu lafiya. To su kuma shi suke aiki, suke zuƙewa a jikin ɗan adam. To shi yasa rigakafin na maganin tsutsar ciki shi yake da mahimmanci a gurin mata da yara. Idan mace ta je awon ciki ana rubuta shi.
Sai dai kuma idan ba a siya an yi amfani da shi ba. Saboda dama ita an ce tana buƙatar ta ginu da abincin, to ba za a so abin da kuma za a ce ya kawo naƙasu, abin da take samu bai ishe ta kuma ɗanta ya samu ta zo haihuwa a ce ta zubar har ta rage wani abu da jiki yake buƙata ba. To shi yasa rigakafin yake da matuƙar muhimmanci na tsutsar ciki. Nan gurin ma za mu kiyaye da shi sosai. Sai kuma maganar mace-mace ta mata masu juna biyu da ake samu, kaso 512 a cikin 100 kusan a duniya yanzu shine abin da ya addabi al'umma. Bincike nisa a kai sosai gaskiya, saboda wannan abun matsala ce sosai da ake samunta, matsala ce kuma mai zaman kanta, matsala ce wacce zaki tausaya wa mata sosai. Idan kana fita kana aiki da ya shafi abin da ya shafi lafiya, dole ne ka kalli wannan gurin da muhimmanci sosai da sosai. Kuma gaskiyar magana shine bayanin da muka yi kusan shine ba wai abu ne wanda yake mai wahala a cikin abin da za mu yi amfani da shi mu yaƙi waɗannan abubuwan mu rage su ba, abu ne mai sauƙi. Maganan nan da muka yi akan cimaka tana cikin abu na farko da za mu dage akan ta mu yaƙi wannan kaso daga ciki na mace-mace da ake samu na mata masu juna biyu. Domin menene? Yawancin abin da yake kawo mace-macen idan muka duba shine da zarar mace tana goyon ciki, abun ba zai wuce a ce miki ko zazzaɓi ba. Zazzaɓi kuma in muka ce zazzaɓi ba ma ɗaukar shi abu mai mahimmanci. Zazzaɓi kuma abu ne mai matuƙar mahimmanci a jikin mace mai juna biyu. Dalili kuwa shine ƙwayar cuta ce da yanzu kusan ake ta fama da ita ta rikiɗe. Gashi ana fama da zazzaɓin kuma magani ake akan zazzaɓin, amma shawo kan abin sai ya zama matsala. To me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi shine sai mu kuma yaƙi kariya akan abin. Duk inda kike taka tsantsan da abin da ya shafi kariya akan zazzaɓi, to in Allah sai ya yarda zazzaɓi ba zai zo ya zame miki matsala a cikin gidanki a matsayinki na mace mai juna biyu, ko kina da ƙananun yara ko ma baki da ciki, ya zame miki matsala ba. Dalili da yasa aka fi ambatar mata masu juna biyu a wannan maganar mace-mace da yara ƙananu 'yan ƙasa da shekara 5, har aka fi ba su kulawa, har wasu ƙungiyoyi na duniya suka fi kallon su fiye da dukkanin wasu nau'i na al'umma a ciki. Ba shekarun da ya wuce ya girma wa macen da bata haihuwa ba, ba kuma yaron da yake namiji ba ko namiji babba, ba a kalle su ba, aka iya kallon mace mai juna biyu kaɗai, sai kuma aka zo aka kallo yaro ƙarami zuwa shekara 5, to kin san abin ya fi hatsari ne a kansu. Ya fi hatsari a kansu. Duba da menene yasa ita macen a lokacin da take da juna biyu garkuwar jikinta ta riga ta yi ƙasa. Ba du cuta ce take iya ko yaya ciwo ya shiga, a taƙaice yana tasiri fiye da yadda ya kamata a jikin mace mai juna biyu, saboda da ta ɗauki ciki garkuwar jikin ya yi ƙasa. Haka ƙaramin yaro da ya fito daga cikin mahaifiyarsa shi kuma ba shi da cikakkiyar garkuwa zuwa shekara 5. To shi yasa za ku ga kusan magana tamu ma yanzu mun haɗa ta ne akan mata masu juna biyu, sai muka yi maganar kuma ƙananun yara, sai muka yi maganar 'yan matan da suke tashi suke shirin ɗaukar cikin. Saboda yawanci matsalolin a nan risk ɗin gabaki ɗaya ya tattara a nan yake, su suke buƙatar kulawar. To, waɗanne hanyoyi ne hanyoyin da za mu bi mu samu wannan kariyar? Waɗanne hanyoyi ne? Su ne abin da za mu lissafa yanzu. In dai a cikin kaso na wasu mata da ake magana za su ɗauki ciki, kuma wasu kason daga ciki abin da bincike ya nuna haka yake statistically yanzu haka yake. Idan ka shiga ga rijista nan ga asibiti nan, za ki ga a wata ɗaya mata nawa ne ake kawo su suke haihuwa, za ki ga waɗanda suke haihuwa lafiya, za ki ga waɗanda kuma adadin mutuwar da ake samu a cikin watan. Sannan kuma za ki ga adadin yaran da ake haifa, jariran da suke mutuwa. Dukkaninsu waɗannan alƙaluman akwai su. Duk inda ka je ka bincika, duk wata ma'aikata ta lafiya, duk wani rukuni, dama ana wannan aikin ne ana wannan. Saboda komai ana yin shi ne a rubuce. To, matan da suke ɗaukar ciki suke haihuwa ake samun mace-mace. Hanyoyin da za mu bi mu samu wannan kariyar ba wani abu ba ne, abu ne wanda mu kanmu sai mun taimaki kanmu da kanmu. Sai mun kuma tashi mun dage mun yarda da gaske muke yi.
Domin gwamnati ba za ta iya mana komai ba, magana ta gaskiya, gwamnati ba za ta iya komai ba. Akwai abin da dole ke zaki da kanki, kuma a nan yawanci matsalar take samuwa. Menene take samuwa? Yawanci za ku ga mata da yawa za a je awon ciki, kamar yadda muke magana nan, za a zauna a yi ta faman lakca, za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma menene? Ba faɗar ba ce ba, aikata abin shine aiki da abin da aka faɗa shine. Wani abin shi likita idan kin je asibiti, abin da zai miki kenan kawai, zai ga ciwon, zai rubuta, zai baki. Amma da za ki koma ki nazari, ki bi waɗancan hanyoyin, to shi kuma ciwon fan Allah su ya yarda ba zai masu ba. Shi ake kira prevention. Duk inda aka samu preventive measures, aka samu hanyoyi na rigakafi, na kariya, to sun fi ƙarfin wancan a ce ciwon ya samu har an bar shi ma ya shiga. Kuma su ne hanyoyin yanzu duk da muka lissafa. Ga abin da ya shafi mace-mace na mata masu juna biyu, matuƙar za mu yaƙi da abin da ya shafi dangin cimaka na abinci. A matsayina na mace mai juna biyu, na san cewar ga irin cimakar da ya kamata na yi. Ko da a ce namiji ba zai kawo ya bani ba, amma ina da sana'ar da zan yi, aƙalla ina samun wani abu daga ciki. Kuma lokacin da nake goyon ciki, na san wannan gaɓar mai matuƙar mahimmanci ce. Abin da ya fi komai mun mahimmanci, na ɗauki cikin nan lafiya, na raine shi lafiya, na goya shi lafiya, domin ban san me na ɗauka ba, kuma ban san me zan haifa ya amfani da al'umma ba. To in Allah ya yarda, in an bi hanyar, zaki ga an haifi yaron lafiya, kuma uwar ita ma ta ɗauki juna biyu. Su muke kira first trimester, wata 1, 2, 3. A lokacin duk wasu abubuwa suke shigowa, tunda dama mun faɗi cewa garkuwar jikinta ta riga ta yi ƙasa. Ƙasan nan da ta yi tana nuna cewar kowace cuta za ta iya shiga ne, kuma in ta shiga za ta yi yadda take so a jiki. To hanyoyin da za mu samu garkuwar jikin mai kyau, mu kuma su za mu yi amfani da su. Akwai sinadarai daban-daban da muke amfani da su domin inganta ita wannan garkuwar jikin a daidai wannan lokacin, musamman ga ita mace mai juna biyu. Muna zuwa awon ciki, akwai magunguna da ake rubutawa, idan da su ana ba mu kyauta, amma kuma amfani da shi ba ma yi, ba ma yi. In har muna amfani da su, magana ta gaskiya, wallahi tallahi za a samu ragi daga cikin waɗannan matsalolin da yawa za a samu. Domin na gwada a kaina, kuma na gwada a kan wasu daga cikin waɗanda suke zuwa gurarenmu a matsayin neman lafiya. In kana so ka yi abu, to ka yi shi research, ka yi shi a bayyane, ka ga ka auna wanne ne ya fi daidai da daidai. Duk matar da a wata ukunta na farko na ciki, first trimester, wata ya ɓace ta, ta san kanta cewar a matsayin mai juna biyu ce yau wannan, ta kula da cimakarta na abinci, ta kula da yanayin magungunanta da za ta sha, ta kula da shiga gidan sauro ta kwanta, ta kula da shan ƙwayoyin magunguna da idan rashin lafiyar ta samu a daidai lokacin an je an auna an ce kaza yana damunki, an rubuta, kin sa su akan lokaci. To ina gan Allah ya yarda, insha Allah wannan ɗan tayin da yake cikin ta a cikin mahaifa zai samu ingancin lafiyar da ba za ta haura wata na huɗu da wani hatsari na wasu cututtuka da zai bi wannan lokacin ba. Lalle gun yana da mahimmanci, lalle ya kamata mu gyara, lalle ya kamata mu kula domin mu sami yaran da suke nagartattu, masu ƙwaƙwalwa, masu basira, waɗanda za su shugabance mu zuwa nan gaba. Dukkanin alfahari ne a gurin uwa ta ga cewar ita kanta ta haifi ɗan da yau cewar yau ta haifi yaron da ya je makaranta, lokacin da ake koyar musu wannan yaron mai basira ne. Kuma wannan abin yana ginuwa ne daga farkon ɗaukar cikinsa. Ita ce gaɓar da muke magana da muke kiranta da cewar 1000 day of life na yaro kenan a cikin mahaifiyarsa. Wasu kwanaki ne 1000 da suke da matuƙar mahimmanci a rayuwar jariri a cikin mahaifiyarsa. Kwanakin nan 1000 an raba su ne, bincike ya yi nisa akan kimiyya ta abinci cewar in dai waɗannan kwanaki 1000 na yaro suka samu kulawa zuwa fitowarsa duniya, don Allah ya yarda wannan yaron an samu ginuwa na yaro, insha Allahu. Kwana 270 na farko su ne wata 9 da uwa ta ɗauka a ciki. 270 idan kika lissafa ta a matsayin kwanaki, ita za ta baki wata 9 daidai na cikin yaro da kika ɗauka. Lokacin da ya dira duniya zuwa yayensa wata 24, don ba ma magana wata 17 ko 18 ko 15 yanda ake yaye yanzu. A tsarin kimiyyar abinci da kula da yaro, kamar inda muka yi magana, shi ma za mu yi magana akan cimakarsa. Muna maganar yayen yaro ne akan wata 24. To wannan kwanaki 530 idan kika ɗauke su kika haɗa su da wannan 270, su za su baki wannan kwana 1000. Su muke kira 1000 day of life na yaro daga cikin mahaifiyarsa. Daga lokacin ake gina komai nasa. Yanda za a gina ɗin kuma yanda cimakar za ta kasance shine wannan. Ita kuma ƙwaƙwalwar a daidai lokacin da ake halittar yaron ake komai, komai zai dinga tafiya yanda ya kamata gradually. Ƙwaƙwalwarsa za ta dinga girma yanda ya dace, sannan kuma za ta samu duk abubuwan da ake buƙata na sinadari, sannan kuma za a goya yaron, za ki ga girmansa yana tafiya daidai a cikin mahaifiyarsa. Ko awon ciki ta je an auna ta a sikeli, za a dinga ganin nauyinta da duk wani abu nata yana tafiya daidai, yaron ma yana tafiya daidai. To waɗannan yaran su ne za ki ga an yi naƙudar su lafiya kuma an haife su lafiya, sai su fara da kulawar kuma da suna sakuwa daga cikin mahaifiyarsu suke ake buƙatar ita kuma su same ta. Wannan kwanakin suna da matuƙar mahimmanci ga duk wata uwa ko kuma duk wasu wani shekaru da yake shirin ɗaukar ciki, ya san wannan a matsayin abu ne mai matuƙar mahimmanci, 1000 day of life na rayuwar yaro daga cikin mahaifiyarsa. Abin da zai ba mu wannan kwanaki 1000 su kasance masu mahimmanci su ne muka yi bayanin su yanzu. Dan Allah, dan Annabi, mu gyara abin da ya shafi cimaka lokacin ciki. Yana cikin abin da yake mai matuƙar hatsari ga rayuwar mata. Mu san irin abin da za mu ci, mu san irin abin da za mu bari. Na daga cikin abubuwan da za mu ci, ba sai na zo na kuma maimaita shi ba yanzu, mun yi bayanai akan five star diet nasu. Haka a matsayinki na mai ciki, bambanci ɗaya shine kowanne watanni, kamar inda muka faɗa, wata 3 farko naki tabbas kina buƙatar waɗannan ɗin, amma akwai kuma abin da yake mai mahimmanci, wannan sinadarin magani. Da zarar wata ya ɓaci mace, ana buƙatar a ce ta fara amfani da shi. A da ana maganar shi wannan yalon ne da wannan jan. Su ake cewa suna hura yara a ciki, ake kuma maganar cewa suna sa menene, gashi nan dai abubuwa da yawa ana ambatar su da haka, wanda kuma akasin fahimta ne da rashin sanin ilimin da yake cikin abun. Duk wani magani da aka kawo aka ba mace mai juna biyu, ba magani ne wanda zai hura yaro a ciki ba. Magani ne wanda wasu sinadarai ne a cikin abinci da ba ta iya samu ta ci, ake haɗawa su haɗa shi, shi wannan magani. Idan suka haɗa shi, to sai ya kasance ita kuma in ta yi amfani da shi, ko da a cimakar da ta yi a yini ba ta samu waɗannan sinadaran ba, to shi maganin yana ɗauke da wannan sinadarin. Baya hura ɗa a ciki, yana baki abin da jikinki ya rasa ne, wanda kuma sai kin samu wannan ɗan shi fa zai samu. Matuƙar baki samu ba, yaron ba zai samu ba. To yanzu me ga ci gaba ma mun samu, kuma ga shi duban da duk da ake ta yi akan mata ɗin masu juna biyu da mace-mace da ake samu da yawancin hatsarurruka da ake samu lokacin haihuwa, duniya da ta tsaya ta kalli wannan gun sosai, wasu daga cikin ƙungiyoyi na duniya akan lafiya sai suka kalli cewar to me za mu yi wanda za mu taimaka ya daƙile wannan matsalar da ake samu. Abin ya yi yawa. Da zarar an kai mace, yanzu muna cikin zafi, za mu fara shiga malaria, za ta fara, season ɗin zai fara zuwa. Kafin ruwa ya zuba, daidai lokacin wata malaria mai ƙarfi ake yi.
A daidai wannan sanda zafi ya fiye yawa kafin ruwa ya sauka, malaria lokacin daban take. Sannan farkon damuna kenan ta fi hatsari. To a daidai wannan lokacin da zarar ta samu mai ciki, a lokacin za ki gan ƙwayar cutar ta shiga tana abin da ta ga dama, duba da dama in ta shiga gaba ɗaya ta kai tsaye mahaifa take tafiya. A jikin mai ciki ba tana zaune ba ne, mahaifa kai tsaye take tafiya inda ɗan yake rayuwa. To ita kuma ƙwayoyin cutar nan take shiga ta je ita da ɗan ta ce bari su rayu tare. Menene kuma abin da yake ƙasa da malaria a jikin ko ba mai ciki ba? Cimaka mai kyau. In dai jiki ya ginu da cimaka mai kyau, to in Allah ya da ƙwayar malaria wallahi ba ta da tasiri a wannan jiki. Ba ta da tasiri. Saboda hanyoyin jini take bi ta samu ta farfasa abin da duk jiki zai bayar sai ta daƙile shi. Ke kuma jikinki kullum kina samun cimaka mai kyau wanda jinin yana gudana yadda ya kamata, sai ya kasance ga ƙwayar cutar amma ba ta da tasiri. Ba ta da tasiri. Amma babban matsala ita ce da zarar ta shiga, da zarar nan da nan za ki ga an samu matsala. Da zarar an kai mace ana auna sai a ce babu jini, a kirawo wani, a kira wani ma an kira shi ya gudu za a ɗauka. Baya so a ɗaukan masa jini. Wani kuma mijin ai ta fama ba shi da kuɗi kaza, abu dai matsaloli ga su nan. Wata ma za ki ga macen tana cikin halin da wallahi wata ma har Allah ya ɗauranta mijin wallahi ba zai so ba. To kun ga wannan gurin ai guri ne wanda za mu kula da shi sosai da sosai. Guri ne wanda ba sai ka jira mutum ba idan kana da yanda za ka yi. Guri ne wanda shi ma abin da Allah ya hore masa in kika kawo za ki iya tsayawa ki tattala. Babu wani abu mai zafi a cikin abin da ke kewaye da shi da muka lissafa a nan, babu wanda zai gagari mutum, babu. Duk lissafin da muka yi ba abu ne mai wahala ba. Ganyen ba zai yi wahala ba, waken ba zai yi wahala ba, waken soya ba zai yi wahala ba, shinkafar ko masarar ko geron ko dawar. Ya kasance dai a matsayin ki na mace in dai zaki shiga cikin kicin ɗinki, tsaki wannan idan kika kalla ki san yadda zaki haɗa shi a matsayin tauraruwa biyar ki ci. Zaki iya ɗaukar tsakin ki ki wanke ki turara shi, ki nemi ɗan zogalen ki ki watsa a kai, gyaɗar ki ki ƙwanƙwasa a ciki ki zuba. Inda lemo ko abarba ko ayaba ₦100 ko 50 ta wadatar. Ki samu manjan ki ko man gyaɗa, shikenan maganar fa ta ƙare. Shikenan dabaru ne abun, kula ce. Wasu guraren da muke da su a cikin gidajenmu filaye ne kawai mun bar su. Fili ne sosai fetal mun bar su. A matsayina na mace sai ki nemi ɗan guiding ki shirya abin da ya shafi dashe-dashe haka. Ɗan tumatir ne kin dasa, alayyahu ne kin yafa, zogale ne kin dasa. Duk sanda kika tashi amfani da abinki ya ga kawai zaki, ba kya buƙatar ma ki jira sai an siyo miki ko yaro ya siyo ko mai gida ya shigo da shi. Amfanuwar ki ne kuma amfanuwar yaran ki ne, kuma haka zaki tashi da cikakkiyar lafiya, yaran za su tashi da cikakken kuzari a jikinsu, domin kullum jikinsu yana samun balance na abinci adequate abin da ya kamata ya samu. Ba kifi ne ko nama ko kwai ko madara shine abinci ba. Ƙananu a cikin abincin abinci ne. Waken soyan nan in dai zaki dimance shi ki dinga amfani da shi, in ma ki wanke shi, ki markaɗa shi, ki dafa shi. Awaran nan in zaki dafa ta ɗanyarta ma a matsayin ki na mai juna biyu ki ɗora akan abinci. In kin gaji da wannan tace ta ɗora ta ta dahu ki madarar ta ki samu plus ki juye, in lokacin zafi ne ki zuba abin da kwanciya kawai za ta yi, ki sari abinki ki ɗan sa siga ki sha. Wallahi tallahi ba za mu zo wannan gaɓar da muke ciki ba, ba za mu zo ta ba insha Allah. Saboda muna ganin abubuwan da suke faruwa, kuma in an zo mana muna ganin hanyoyin da muke bi kuma ake samun magancewar abu, saboda ilimi ne. Dan Allah mu kula da wannan gurin. Wannan maganar magani kuma ya kasance abu ne wanda muke amfani da shi kullum. Ana buƙatar mai juna biyu da zarar wata ya ɓace ki wata uku farko. Da ana maganar wannan mai yalo da ja, to yanzu mun samu taimako daga ƙungiyoyi. Tafiya ta yi nisa akan ayyukan sun yi nisa akan cewar yanzu akwai sabon magani da za a shigo da shi wanda so ake a kau da shi wancan ɗin. Amma me a hankali abin yake tafiya saboda aiki ne na kuɗi sosai. Kamar yadda suke kiran mu training suke gaya mana suke mana bayani. Lokaci ɗaya an saba da wannan abu shekara da shekaru, tun da na tashi nake haihuwa na san yalo nake sha da ja. To amma yanzu lokaci ɗaya a ce za a kau da shi dole sai an ba a hankali. To amma dalilin da yasa za a yi hakan shine dalilin yadda matsalolin suke ƙaruwa ake ganin rashin ci gaba, shine aka yi binciken da aka gano cewar ai shi wannan yalan Yana ɗauke da sinadari ɗaya, biyu zuwa uku ne a iya cikinsa kawai. To sai aka ga me ya kamata a yi? A ƙara yawan sinadaran da suka fi wanda yake cikin ɗaya, biyu zuwa uku. Idan aka ƙara su, matan su koma amfani da wanda sinadaran ya fi yawa a ciki. Duba da cewar cimakar ba a yin ta yanda a yini za ki haɗa ainihin abin da ake so a matsayinki na mai ciki ko yarinyar da ta taso take shekaru na seti na ɗaukar ciki, za a iya aurenta a lokacin. Domin duk yarinyar da shekarun balaga suka zo mata, to daidai take da ta ɗauki ciki. Kuma a al'adun yanda muke auren yaran, muna auren su da irin waɗannan shekarun da cikin zai shiga, kamar inda na yi bayani a baya, jikinta kuma bai gama ƙosawa da ƙwari na garkuwar duk wani sinadari da ya dace ciki ya zama ya shirya ya shiga mahaifa, ya rayu lafiya, ya zauna lafiya ba. Ana auren su da ƙananun shekaru. Ba za mu kalle mu misali nan ciki inda muke Tudun Wada ba, amma muka kalli kewayen mu inda muke, ko muka ga yadda ake kawo yaran idan za su haihu wani lokacin, za ku ga lalle wannan magana da muka faɗa haka take. Mu ma kuma a ciki nan ɗin ba za mu rasa waɗanda muke aurarwa da irin wannan shekarun ba. To shi yasa wannan binciken yayi nisa, sai aka ga cewar tunda shi wannan jan magani yana ɗauke da wannan sinadari ɗaya, biyu zuwa uku, gashi kuma mace-macen na mata samun sa ake yi. Su kuma yaran da shekarun su ya kai na ƙosawa ba sa ƙosawar, duba da jikin nasu baya samun abin da ya dace. Sai aka ce to me zai hana kimiyya ta abinci a zauna a ga cewar wanne sinadari da wanne sinadari ya kamata a ce mace yarinya wacce shekarunta ya kai ta dinga amfani da shi a yini, ko kuma matar da take iya ɗaukar ciki take haihuwa ta dinga amfani da shi a yini, wanda in dai tana hakan kullum insha Allahu jikinta zai samu abin da ake buƙata, kuma za ta fita daga duk wani riski da ake ganin mace tana faɗawa. Tunda mun yi bayanin su, risk ɗin nan shine mace ta zo haihuwa a ce ba ita ba ɗan, ko a samu uwar babu ɗan, ko a samu ɗan babu uwar, ko kuma ita ƙaramar yarinya ce shekarunta bai kai ba a yi aurenta ta ɗauki cikin ta kasa iya riƙe cikin saboda ƙarancin wannan sinadaran, sai ki ga ɓari yana biyo baya. Amma bai mu kai inda za mu gano cewar ai ƙarancin sinadaran ne suka yi mata ƙaranci har ba ta iya riƙe cikin ba, sai mu dinga alaƙanta shi da wasu cututtuka daban-daban. Abin da yake faruwa kenan. To amma me, kullum ilimin yawaita ike yi, kimiyyar kuma ƙaruwa take yi. Sai aka ga cewar to bari a ɗauki wasu sinadarai guda 12 a ƙara a kan waɗancan sinadaran da shi wancan na farko uku kaɗai yake ɗauke da su. Sai aka nemo wasu sinadarai 12 daga cikin abinci. Wane sinadaran nan suna nan da yawa, sun haɗa da akwai calcium. Sinadarin calcium yana cikin abin da mai ciki take rasawa lokacin da ta ɗauki ciki. Za ki ga cewar suna samun wani ƙanƙamewa haka kawai, mace tana sai ki ga ta fara hannayenta gaba ɗaya suna tafiya suna ƙanƙamewa. Kun ga a jikinta kenan tana da ƙaranci na wannan sinadarin a cikin jikinta. Shi kuma ɗan ya shiga bai kai daidai ba, yana buƙata tana buƙata, sai matsalar ta fara zuwa. Kuma calcium ɗin nan sinadari ne wanda abinci za mu same shi. Abin da ya shafi me kenan a cikin abincin namu, duk wani abu da zai baki kamar ƙaya na kifi ko kamar abin da ya shafi ƙashi wanda za mu zuba a miya, duk ire-iren waɗannan abubuwan daga kashu akwai calcium. Akwai abinci da yawa da suke ɗauke da calcium, to amma yanda za ki nemo shi ki saka shi yake mana wahala. Shi yake mana wahala. Dole kuma rashin san har jikin bai samu ba, sai wannan matsalar ita kuma ta biyo baya. Kuma dole ana buƙatar jikin ya samu, sai kin samu ɗan zai samu. Za a samu cikakken ma ɗan, za a samu ginuwarsa, za a samu ƙwaƙwalwa mai kyau. To sai aka ga cewar bari a yi bincike a nemo ire-iren waɗannan sinadaran, sai a tashi waɗannan sinadarai guda 15 da a yini ake so a matsayinki na mai juna biyu ko yarinya da kika kai shekarun da za ki iya ɗaukar ciki, jikinki ya dinga samu. Sai aka fitar da shi wannan sabon magani da ake kira da wancan a baya muna kiran shi da Fersolate, muna kiran shi da folic acid. Fersolate shine jan, kamar yadda ake kuka fahimtarsa da ja.
Da yellow. Yellow shine folic acid. Kuma daman sai muka ce shi wannan yellow ana buƙatar da zarar wata ya ɓaci, mace kullum ake so ta ɗauki guda ɗaya ta sha. Kullum ta ɗau guda ɗaya ta sha har tsawon wata taran da za ta haihu. Insha Allah inda za ta rayu akan wannan, ba za ki ga matsaloli na jini ba, ba za ki ga matsaloli na haifi yaro watanni 9 ki gan shi kamar ɗan kuyat bai kai lokacin ba. Kuma ta samu kariya daga zazzaɓin malaria, tana shan maganin rigakafi na sati hurhuɗu, tana shiga net, tana cimaka mai kyau. Kin ga an kori malaria gaba ɗaya, an daƙile ta, ba ta da tasiri a wannan jikin. To yanzu abin da aka yi ɗin shine sai aka ga cewar a haɗa waɗancan sinadaran 12 a ɗora akan waɗannan uku. Idan aka ɗora akan wannan ukun, 15 za ta tashi. To in Allah ya yarda, idan aka samu 15 ɗin nan, mace kuma kullum za ta ɗauki guda ɗaya idan ta gama cin abinci da ɗauka ta sha. Insha Allahu, da izinin Allah, in Allah ya yarda, maganar cewar wannan jikin babu jini ta tafi, babu ita. Saboda daman menene so ake mu ƙoƙari mu dinga haɗawa, hakan bata samu ba. To su suna ta kallo akan yawan mace-macen da yake faruwa, abin yayi yawa. Sai aka ce to bari a tashi MSS, bari a tashi MSS. Shi yanzu abin da ya zo da wannan sunan kenan. MSS ɗin abin da take nufi, M ɗin is multiple micronutrient supplement, haka ya zo shi. Multiple micronutrient supplement. Bari mu fassara shi mu ga me yake nufi. Multiple ɗin daman kusan na faɗa. Yawan sinadaran da aka ƙara, aka ƙara yayi yawa. Okay. Akwai wani, duba aljihun jakata da akwai wani. Yawwa, wannan shine multiple micronutrient supplement wanda yanzu Allah ya so ya yarda zuwa nan gaba kaɗan shi ake so ya yawaita a cikin al'umma. A hankali kuma sai a janye wancan yalan da shi wannan mai jan. Shi ya haɗa abubuwa guda 15. Is containing 13 to 15 element a cikinsa. Ya haɗa sinadarai ne guda 15 a cikinsa. Ya haɗa sinadarai guda 15 a cikinsa. Ba zan iya karanta ba, idona ba zai gani ba, amma malama za ta yi muku bayani. Daga cikin sinadaran da ya haɗa wanda na iya riƙewa a kaina, akwai wannan calcium ɗin da na yi muku bayani, akwai zinc, akwai vitamin B1, akwai B2, akwai B12, akwai B13. Wasu sinadarai ne da alayyahu zai iya samar da shi, ƙashin kifi zai iya samar da shi, gishiri ma ba kowanne yake da wani sinadarin da ake so mace mai ciki ta samu ba, amma daga ciki duk ya haɗa a cikin waɗannan maganin. Shi ne muke tunanin in Allah ya yarda, in dai mace mai juna biyu za ta ɗauka kullum ta sha guda ɗaya tana amfani da shi tsawon wata 3, domin shi ba a ba da shi sati ɗaya ko biyu, sai dai watanni. Wannan roba ɗaya da muka ɗaga a nan gurin guda ɗaya tana ɗauke da ƙwayoyi guda 180 ne a cikinta. Tana ɗauke da ƙwayoyi guda 180 ne a cikinta. Ƙwayoyin nan 180 a cikinta ake so kullum mace za ta ɗauki guda ɗaya za ta sha. Idan ta ɗauki guda ɗaya za ta sha, to ko da jikinta bai samu waɗancan abubuwan da yake buƙata ba, maganin shi kuma ta samu a maganin, ko kuma in ta samo daga abinci, to daga magani ma ta samu wasu, sai ku ga an tashi abin da jiki yake buƙata. Waɗancan matsalolin sai ku ga gaba ɗaya ana daƙile su da izinin Allah. To, yanzu bayanin da za mu ɗora a kan MSS shine yadda ake amfani da shi da yadda ake shansa da kuma suwaye suke amfani da shi wannan magani mai ɗauke da sinadarai 15, multiple micronutrient supplement. Shine abin da za mu ɗora bayani da shi. Na ga ana ta zazzagayawa, kowa yana kallon su. Za ku ga yanayin ƙwayar yadda take, tana da ɗan girma kuma ruwan ƙasa ce. Ta dunƙule duk wani sinadari ne na abinci da jiki ake buƙatar ya samu ga yarinyar da take shirin ɗaukar ciki, ga kuma uwa wacce ta ke ɗauke da juna biyu. Su waye ya kamata su sha shi wannan sinadari da yake ɗauke da Sinadarai 15 na abinci a matsayin magani, multiple micronutrient supplement. Mun faɗa a baya, waɗannan yaran da suke masu shekaru 13 zuwa 9 suke shirin ɗaukar ciki suna daga cikin mutanen da za su yi amfani da shi wannan magani. Kamar yadda muka yi bayanin ita waccan allurar rigakafi, za su yi ta suma ko da lokacin ba a kai mace yarinya ɗakin miji ba, tana da buƙatar ta haɗa ta. To haka zalika shi ma wannan maganin yake, domin yana da mahimmanci a gurinsu. Yana da mahimmanci a gurinsu. Yara ne waɗanda suke tare da mu ko da yaushe a cikin gidajenmu. Yawanci za ku ga wahalhalun da yaran nan 'yan mata suke yi mana, in kina da namiji baya yi miki shi. In kina da namiji baya yi. Namiji idan ya tashi yayi gaba, sai ya shigo kin gan shi, amma 'ya mace kina tare da ita, za ta yi miki wanke-wanke, za ta yi miki shara, za ta yi wanki, za ta yi girki, duk wani zirga-zirga da uwa take yi haka take yin sa. Idan wanda suke cikin alƙarya ne, za a ɗora musu talla, za su fito, ba za su koma ba sai da yamma. Suna wahalhalu da jikinsu yake motsawa fiye da inda kike tunani. Sannan kuma idan kuka kula, yanayin cimakar da suke samu bai kai na wa'yancan mazan ba. Domin su yara maza za ki ga suna samun hutu yadda ya kamata, sannan kuma yanayin cimakar da suke samu ya fi na matan. Me ya fi na matan? Za ki dafa abinci uwa a gida, za ki zaba ki rubuta, za ki raba ki rubuta ki zuzzuba wa kowa. Amma shi ɗa namiji ba ki da iyaka da shi. Lokacin da ya fita ya ga abin da ransa yake so, in yana sana'a zai ci, zai ƙara. Shi yasa a kimiyyance kuka kalla za ku ga yara maza sun fi mata girma, ko da a jiki ne, girman su baya zuwa daidai yanzu. Za su ci abin da ransa yake so, zai yi sana'a ya samu ya ƙara ya ci, zai yi sana'a baki sani ba ma ya fita ya ci abin da ransa yake so ya ci. Ita kuma kullum kina tare da ita, ita ce mai wahalta miki, mai yi miki komai a jiki, tana motsa jikin yadda ya kamata, amma kuma ba ta samun isasshen sinadaran da ya kamata ta samu. Sannan kuma ita ce wacce take al'ada, jini yake raguwa a jikinta, shi kuma baya al'ada, jini baya raguwa a jikinsa. Shi yasa za ku ga yawanci yanzu a girma in kina da 'ya'ya mata kina da maza, za ki ga mazan sun fi matan saurin girma. Wannan shine dalili, ba wai wani abu ba ne ba. To amma kamar yadda muke bayani akan shi wannan magani, yana daga cikin wani abin da zai taimakawa jiki na jiki ita na yarinyar, in har tana samu tana amfani da shi yadda ya dace, sai kiga ita ma girmanta yana tafiya daidai da shekarunta. Domin akwai inda girma yake bambanta da shekaru. In har girma ya fara bambanta da shekaru, akwai alama ta tsumbura. Akwai alama ta tsumbura, stunting. In har yaro ya fara tsumburewa, to za ki ga cewar shekarun wannan yaron, in yana ɗan shekara 10, bai wuce ki alaƙanta shi da mai shekara 7 haka ko 6 ma. Saboda jikin baya samun abubuwan sinadaran da ya kamata ya samu ya haɓaka ya yi wannan girma. Kamar ga yara ƙananu ne wanda suke ɗauke da ciwon tamowa. Idan kika kawo min yaro ɗan wata 9, a satin nan na sami yaro ɗan wata 9, amma ina ɗora nauyinsa a sikeli. Da muka ɗauko ɗan da yake wata 3 a haifai, muna ɗora shi a sikeli, nauyin ɗan wata 3 shi ya zo daidai da na ɗan wata 9. Me yake nunawa wannan? Alama ce ta ƙaranci na abinci a jikin ɗan adam, shi yake fara nuna cewar gazawar abinci a jiki ya fara bayyana. In dai kika kalli shekarun yaro ko watannin yaro baya daidaituwa da girmansa, to akwai tsumbura a ciki. Wannan tsumbura kuma tana nunawa ne dama kamar inda muka yi bayani, tun daga ƙwaƙwalwa take farawa. Farawarta daga ƙwaƙwalwa, ginuwar ƙwaƙwalwa. Shi yasa mu ba ma son ciwon da ya shafi abin da ya shafi cimaka na ƙarancin cimaka, ba ma kiranta yunwa kai tsaye. Amma kusan a haka ike yunwa ce, amma mu ba ma furtawa mu ce yunwa ce. Saboda me yasa ba ma furtawa? Mutum zai kawo miki yaro, idan namiji ne da mace suka zo, in kika furta mai kika ce yunwa ce, wani zai ga cewar a malama me babu a gidana, komai yana nan na ajiye shi, so ɗina akwai komai, ba abin da babu, ya za a ce yunwa ta shiga jikin ɗana?
Kun fahimta? To kuma ba ajiye koman ba ne ike nuna ba za ta shigan ba. Yanda za a yi amfani da koman a seta shi da jiki zai karɓe shi a matsayin ya samu abin da sinadaran ike so, shi ike nunawa. Za ka iya cika ɗakin abincinka da abinci, kai noma ga shi nan buhuna, amma kuma sai a ta fito da yaran da suke da matsaloli, ke da kanki kina kallon yaran ba sai ma an gaya miki ba. Saboda me kenan? Kun ga cimakar ce, jikin yanda ya kamata a dinga sa shi komai ba a samu. Wani yaron idan muka fito da shi ga su nan a wayoyin, wallahi sai ka zubar da hawaye, wallahi in ka kalli wani yaron wallahi sai ka yi kuka. Saboda za ki iya ƙirge gabaki ɗaya abin da ya shafi ƙasusuwan jikin ɗan adam. Za ki kuma iya ganin fatar gabaki ɗayanta inda take ta ɗan adam. Saboda menene? Sinadaran jikin bai samu abin da ya dace ba. To shi yasa yake da mahimmanci kula da wannan gaɓar. Ga su 'yan mata, kamar inda muka faɗa, shi multiple micronutrient supplement suna amfani da shi ne guda ɗaya kullum, su ma suke amfani da shi. Kullum in kina da yarinyar da ta kai shekara 13 zuwa 19, 20, za ta yi amfani da guda ɗaya kullum. Za ki ga yadda jikinta zai dinga gyaruwa yana kyau. Za ki ga yadda duk wani sinadari da ya kamata a ce jikinta ya zauna, ya zauna a cikin jikinta a daidai yadda ake so ya zauna. Domin shi ba sai an gaya maka ba, idan ka fara amfani da shi, amfani da yadda kake shansa shi yake nuna wa a cikin jikinka. Wanda ya san ki a da ya kalle ki lokacin da kike shan MSS sai ya ce, "Wance, ko wani man kike shafawa ne? Wance, a'a, me yake faruwa ne?" Sai ki zane miki wasu tambayoyi. Dalilin kuwa shine ni na gani na gwada, ina da 'yan mata guda uku a cikin gidana. Kowace kullum akwai roba guda ɗaya da na bata na ajiye tunda na je training na dawo. Daga nan na san mahimmancinsa, daga nan na san cewar gaɓar ba ta wasa ba ce ba. Don haka ina dawowa kowace na ɗauki tin ɗaya na bata na ce gashi nan. Kullum gari ya waye zan zagaya zan yi wani tarin, zan ce kin ɗauka kin sha? Wacce ta manta ma ina faɗa za ta ɗauko za ta sha. Ƙaramar cikinsu sai na ga yadda take yi a cikin gida, in ta fara aiki inda kika san menene ba ta gajiyawa. Nan da nan tana tafiya dir dir dir, kawai kallonta nake zuba mata ido kawai na yi. Sai na fara nazari na ce eh, na ce gaskiya zahiri maganar da aka yi akan MSS ba ƙarama ba ce ba. Binciken da aka yi kuma lalle ya nuna haka yake. Domin abin da suka gaya mana a lokacin suka ce tin ɗin wannan maganin guda ɗaya, roba ɗaya, yanzu in har sa kuɗi za ki siye shi yana kaiwa 17,000. Yana kaiwa 17,000. Wallahi haka yake, in ma bai haura ba, saboda abu ne da ake auno su ba daga nan suke ba. In kuma za ki zagaye duk shaguna yanzu a cikin Tudun Wada, ki ce kina neman wannan, ba za ki same shi ba. Ba a samun shi. Saboda abu ne wanda yanzu aka yi bincike a kansa, yanzu ake so a introducing ɗinsa, yanzu ake so a nuna shi, amma me kamar inda ne muku bayani da farko. Mutanen da suka kalli matsalolin da mata masu juna biyu suke fama da shi wajen mace-mace suke tausaya musu, su suka zuba wannan dukiyar akan wannan magani. Yanzu kuma ake so gwamnati ta shigo, kiran ƙarshe da aka yi min kenan. Ake so gwamnati ta shiga, ita ma ta zuba tata dukiyar, inda mutumin da ya ce zai taimaka maka ko da ya gaza ya janye ya tafi. To ku kuma kuna da buƙatar ku ɗora akan wannan matsala taku, domin su ba tasu bace ba, taku ce. Kuma su so suke a gyara, so suke kuma ku tashi da cikakkiyar lafiya, a sami yaran masu lafiya waɗanda gaba su za su amfane mu. To don haka in dai yarinyar da ta zama tana shekaru na wannan matakan na ɗaukar ciki za ta ɗauki ɗaya ta sha, mace mai juna biyu za ta ɗauki ɗaya kullum ta sha. Wallahi tallahi ina tabbatar muku in dai matsala ce ta jini, wallahi tallahi an yi maganinta. Saboda na yi na gani kuma na ɗora a kai na gani.
Akwai matar da ta zo mini goyon cikin farko, wata ɗayan farko. Ta bani tarihin haihuwarta ne, mata tambayoyi a baya, a haihuwar da ta yi a baya. Saboda matan da suka yi haihuwa da yawa zuwa mahaifarsu ta saki sosai, za ku ga sun fi barazanar da zarar mace ta haihu jini ya yanke. Postpartum hemorrhage kenan. Da zarar mace ta haihu, in dai mahaifarta ta ɗauka ta kuma ta fitar ta kuma ta fitar ta kuma, daman tana nuna cewar ta saki da yawa. To in har ba a haihu a gurin da ya dace kamar asibiti ba, da aka san wannan matsalar, da zarar ta haihu za a yanda za a yi control ɗin jinin, kada ya yanke wadda za ta rasa shi a jikinta, daman kuma da cikin a goyon ba a samu ainihin matakin da ake so ya kai na percentage kafin haihuwa ba. Akwai gwaji da ake tura ku na PCV, a wannan gwajin ake so a ga cewar mace da take da ciki ya kai wata 9, ya kamata a ce jininta kafin ta haihu ya kai mataki na 38, 40 misali. To sai ya kasance kin zo naƙuda kina da jini a jikinki bai fi 25 da 6 ba. Sai kika haihu sai ya kece, don Allah muke tsammani. Kun ga matsala dama ai an san cewar tana nuna alama. An san za ta zo, an san za ta zo. To mu kuma hanyoyin da ba za ta zo din ba su ne preventive measures din da muka yi magana da su muke so mu dinga karewa. Tunda mun san da hakan cewar sai muka yi maza maza muka yaƙi cimaka, muka kula da shan magunguna. Daidai ciki ya kai wata 9 muka tabbatar da matakin zan haihu, amma yanzu jinin da yake jikina ya kai 40 da kaza. To lallai kwa na san idan na haihu ko da na zubar da jini, Allah ya yarda za ki kalle ni kamar kowace mace, bana cikin wani hatsari. Domin za ki zubar ki zubar, amma har jininki ya kai lafiyar ki kalau. Amma da zarar bai kai ba, to a nan ne fa za ki ji ana tasume, a nan ne za ki ji ana ɗaukar jini, a nan ne za ki ji ana ihu, ana a nemo mutane a ƙara. Duk daga nan waɗannan abubuwan suke zuwa. Amma daga ina za mu gyara? Daga wannan. To tarihin da ta ban a lokacin da ta haihu, sai da aka ɗauke ta cikin dare aka tafi da ita asibiti. Sai na ce to bari mu gani, bari mu ɗora ta akan MSS wannan karan. Tana zo min da ciki, sai na ce to yanzu abin da ya kamata ki fara yi shine zan baki magani, amma ba siya zaki ba, kyauta ne, domin ni ma kyauta aka bani shi. Magana ta gaskiya, dokar maganin da ka'ida, in har zan ba wa mace sai ta yi min alƙawarin za ta sha shi kullum, in ba haka ba gaskiya ba zan ba ta ba. Domin ni na san mahimmancinsa, na san tsadarsa. Mata da yawa muna da wannan al'adar, ana rigima da maza sosai. Namiji zai zo ya ce miki ya siyo magani, ta watsa shi a bayan gado, ba ta amfani da shi, kuma haka yake yana faruwa. Muka yi alƙawari da ita, ta ce haba, na haihu da yawa, na san mahimmancin haihuwa, na ga abin da ya faru da ni, ya zan yi da ke amfani da shi? Na ce to shi kenan, gashi da zarar ya ƙare ki mun magana. Ta ce mun to. Ta tafi ta je ta fara amfani da magani. To na daga cikin alfanu na amfani da multiple micronutrient supplement, na farko dai shi abin da suka ce yana fara yi idan mace tana shan sa, yana gyara tayin da yake cikin cikinta, yana gyara halittar tayin da yake cikin cikinta. Domin shi kansa folic acid, wanda ya san mahimmancinsa, yana sha ɗaya a baya, yana gyara halittar yaro. Duk wani naƙasu da za a samu, kun san ana haifar yaran da suke da naƙasu, na tabbatar wasu a cikin ku sun sani, ana iya haifar yaro halittarsa ba ta kai ba. Kuna ganin irin hotunan su, wani ma an haifa ba a bari a gan shi, duk yana cikin naƙasu na ƙaranci na sinadarai in ba su kai ba a lokacin da ake halitta, shi yake kawo waɗannan abubuwan ai. To shi wannan da ya haɗa komai da komai sai ya gyara halittar da yaro za ta zo tun a lokacin da za a haife shi. Sannan kuma ya baki jini. Sannan matsalolin da ake samu farkon ciki na menene wannan? Yawan kasala, amai, tashin zuciya, ciwon ƙirji, can yana ciwo. Kullum idan ta tashi matsalar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, wanda shi ake kira da kenan hyperemesis gravidarum. To wannan matsala duk da ta shafi hyperemesis gravidarum, abin da ya shafi wannan amaye amaye da yawan kasala da yawan waye na farkon ciki, to shi MSS gabaki ɗaya share shi yake yi. Dama ai ƙarancin abubuwan ne a jiki yake kawo abubuwa. Yawancin ƙarancin wasu abubuwan su suke haifar da wasu abubuwan, mun yi bayani a ɗazu. Sai aka ce shi kuma ya haɗa komai guda 15.
Aka kuma yi sa'a bayanin da muka yi, ke ma kina haɗawa a cikin cimakar taki, kin samo a can, kin samo a nan, to ina kuma cutar za a same ta? Sai ki ga mace mai ciki tana walwalarta, tana kuzarinta, uwa uba kuma idan ta zo naƙuda, idan ta haifar miki yaro, sai ki ga kin kika ɗauke shi kamar kar ki bata shi, saboda kyansa, saboda lafiyarsa, saboda kuzarinsa. Su ne yaran da da zarar sun faɗo daga cikin mahaifiyarsu, suna faɗowa sai ki ga sun yi kuka, saboda daman suna rayuwa ne a cikin ingantacciyar lafiya. Kun fahimta? To dan Allah dan Annabi musan mahimmancin wannan magani. Idan na ce zan tsaya ne ta karanta muku abubuwan da yake ɗauke da shi, za mu ɗauki lokaci sosai, amma dai aƙalla ba a ƙasar ba yanzu mun fahimci cewar lalle wannan maganin yana da amfani ga su waɗannan yaran da suke shirin ɗaukar ciki, ake shirin auren su, kuma yana ga amfani ga su mata masu juna biyu, kuma yin amfani da shi in Allah ya yarda zai rage mana naƙasu da muke samu a wajen haihuwa da kuma raino na yara. Ci gaba?
Awa 2 aka lokacin ya kusa ƙarewa.
Ya kusa? To bari Ali initiation.
Sai a gaya musu.
To yanzu mun yi bayani, duba da muna kallon lokaci, mun yi bayani akan shi kansa magani. To ya gaba da za mu ƙara bayani akai ita ce gabar da cewar an raini yaro lami lafiya a cikin mahaifiyarsa, sai kuma ya lokacin naƙuda ya shiga, sai aka zo gabar da cewar wannan lokaci ne na naƙuda. Dama mun riga mun shirya mata, me mun shirya mata saboda mun kula da jaririn tun daga ciki, cimaka da ya kamata mu samu mun samu, kuma duk irin kulawar da ya kamata mu amfani da ita mun samu wajen magani. To lokacin da naƙuda ta zo, Allah ya sauƙi uwa lami lafiya. A daidai wannan lokacin akwai wata muhimmiyar gaba da ake so ita ma iyaye su kula da ita sosai da sosai, domin wannan gabar ita ma tana da matuƙar muhimmanci. Wannan gabar da za mu bayani a kanta, don Allah mu karkaɗa kunne mu saurari abin da za mu bayani a kai sosai. Gaba ce wacce lokacin da uwa ta yi nisa da naƙuda, naƙuda ta tafi ta yi nisa. Mun san alamu na naƙuda cewar ba sai mun tsaya muna bayani a kansa ba yanzu. Akwai alama na cewar da zarar mace ta shiga naƙuda ta sani, da zarar kuma lokacin da ɗa aka kai wani mataki na ƙarshe na naƙuda, mataki na 10, a lokacin yaro yake ƙoƙarin fitowa daga cikin mahaifiyarsa. To wannan gabar ita ce gabar da muke so mu bayani yanzu, don Allah mu saurara domin wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci kuma zai amfane mu. Lokacin da ɗa ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa ko yake shirin faɗowa, akwai wani mataki na ƙarshe da lokacin da mace take naƙuda, wannan matakin lokacin da take naƙuda mu kula sosai, akwai wani gumi da za ku ga mace tana yi sanda take naƙuda, gab da faɗowar yaro, gab da faɗowar yaro akwai wani gumi da mace take yi. Wannan gumin yana da alaƙa sosai ga jariri. Yana da alaƙa ga jariri lokacin da ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa. Sai binciken da aka yi yanzu ya nuna cewar ɗan da ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa a daidai lokacin, shi kuma wannan gumin da take yi yana tsatsafowa daga gefen nononta guda biyu, yana tahowa ne da wani sinadari. Yana tahowa ne da wani sinadari. Wannan sinadarin a kimiyyance muna kiransa da sinadari na argon. Muna kiransa da sinadari na argon. Suka ce wannan ƙanshin sinadarin shi yaro ike biyowa daga cikin mahaifiyarsa yake neman nono. Kun fahimta? Wannan ƙanshin sinadarin da gumin da take yi yake tsatsafowa daga tsakiyar nonunanta. Shi jariri idan ya faɗo shi kuma wannan yake jin ƙanshinsa yake bi yake neman nonon uwarsa. Kun gane? Daga ciki suka taho tare. Kun fahimta? Yana jin ƙanshin ne tamkar hanyar da zai je ya samu nono. Don haka lafiyayyen yaro lokacin da ya faɗo, abin da yake nuna miki yana da lafiya na farko kuka zai yi. Idan ya kuka tabbas cikakken lafiyayyen jariri ne. Na biyu ana so ki ɗaga shi ki ɗora shi ki kifa shi a cikin mahaifiyarsa. Kina kifa shi in ya biyo wannan sinadarin, wasu da kansu suke tafiya suke tafiya su nemi nonon uwa su kama su ja. Daman abin da ake so kenan, minti 30 zuwa awa 1 da haihuwa ba a so a wuce wannan lokacin jariri bai kama nonon mahaifiyarsa ba. Ba a so.
Minti 30 zuwa awa 1. 30 to 1 hour of delivery ake so yaro ya ja nonon uwarsa. Hikimar yin hakan shine da zarar ya ja, saƙo zai tafi ƙwaƙwalwa ne. Da ya tafi ƙwaƙwalwa, can da zai yi saƙon ya tafi ƙwaƙwalwa, an miƙa mata saƙon cewar fato jaririn nan ya faɗo duniya, ana buƙatar a fara shirya abin da zai sha na tsawon lokacin da za a yaye shi ma, ba wai lokacin da za a fara shayar da shi ba, na tsawon lokacin da za a yaye shi. Idan akasin wannan, idan har aka wuce minti 30 zuwa awa 1 da haihuwa, ƙwaƙwalwa tana jiran wannan saƙon, shi kuma bai je ba. To abin da zai faru shine za mu ji yanzu. Tsakanin minti 30 zuwa awa 1 da haihuwa, wani cikin dare, wata cikin dare Allah zai sauke ta. Wata kuma da rana ne ma, amma za ta ce ta gaji, a miƙa mata yaro, ba za ta ɗora shi a nono ba. Wani kuma cikin dare dama kawai bacci zai ɗora. Minti 30, awa 1, saƙo ake jira ya tafi, ya kai cewar an haifi wannan yaron, a fara shirya abincinsa, sai saƙon bai je ba. To abin da za ta fara tunani shine, kai, wannan yaron ko za a shayar da shi, ba za a shayar da shi ba, ai matacce ne, ya mutu. Kun gane? Kun fahimta? Wannan yaron anya ko za a shayar da shi, ba za a shayar da shi ba, ya mutu. To duk wani abu na sinadari da zai bayar da ruwan nono, shi kuma sai ya koma sai ya kulle. Idan ya koma ya kulle, sanda kika gama abin da kike yi, kika taso kika ce to bari in zo in sa shi a nono, da zarar kin fara bashi nono kwana 1, kwana 2, kwana 3, sai ki ga yaro jikinsa baya girma sosai, yana yamushewa, kuka yana sha, kuka, kuka, kuka. Me yake faruwa yake nunawa? Ai wannan sinadaran tunda sun kulle, daman ba za a samu abin da ake so a wannan nonon ba. Mu kuma me muke fara a lokacin? Sai mu fara cewar ai nononta ne ba shi da kyau, ai wani ya ce a jikin yaron, ai akwai datti, ai daman ta tsallaka ina ne lokacin da tana da ciki. Sai ki ji wasu traditional abubuwa suna ta biyo baya. A haka in abin ya ci gaba da nisa, ya fara ƙarewa, idanuwansa suna fitowa, suna wannan zuru-zuru ɗin, sai ki ji an ce ai wannan yaron fa ba mutum ba ne, aljani ne wallahi. Daman ta tsallaka wani abu lokacin da cikinta tana ɗiban ruwa a gindin rijiya da daddare. Saboda an sha kawo min yara ƙananu shigowa, sai a siyo madara, sai a fara bawa yaro. Wanda kuma a kimiyya ta abinci, amfani da abin da yake na gwangwani mu a gurinmu kamar haramtaccen abu ne. Babu wani abu da ya fi nonon uwa a duniya, babu. Nonon uwa, kowace mace tana da nono, amma yanda ake samun akasin nonon uwa a jikin ɗan adam, yanda za a shayar a nan matsalar take. Duk wata mace da kika sani tana da nono. Kina ɗora shi a cikin minti 30 zuwa awa 1, abin da ake buƙata, saƙon yana zuwa cewar an fara shirya, kar ki tsammanin cewar daman ɗanki a kwana 1 zuwa 4, 5, 6 da haihuwa nono zai samu. Ilimi da ya nuna cewa aka yi colostrum kaɗai zai samu. Colostrum ɗin nan shine daƙashi. Daƙashin nan kuma daman mun sani tun iyaye da kakanni, wani yalo ne mai danƙo yake fitowa. Idan ɗa ya same shi a cikin ciki, ɗan cikin cikin jariri, daga ƙarƙashi haka za ki haifi ɗa babba, amma daga ciki da suka kwatanta mana da na je training, sai suka ce bai wuce ɗan kanya ba ko kuma ɗinya, daga ciki haka cikin yaro yake. Don haka abin da zai shiga ya zauna lafiya kaɗai wannan sinadarin daƙashin mai danƙo, kwana 1 zuwa 6. Wata macen inda Allah ya halicce mu haka, ni gajera ce, wata doguwa ce, wata cholesterol ɗinta a kwana 3 zai tsaya wannan yalan a kwana 3, wani kuma a kwana 6 zai tsaya. Daga kwana 6 sai kuma me? Sai ruwan nono ya fara canza kala. Rabi kaso 88 zuwa a cikin 100 water soluble vitamin, ruwa-ruwa zai fi yawa. Sannan hikimar da yasa ake cewa kar a ba su ruwa kenan. Saboda nonon farko da zaki ɗora yaro sha da runguma mai kyau, nonon farko da zaki ɗora yaro sha ya kasance shatin baƙin gabaki ɗaya kin tura mai a bakinsa, ba inda iska take shiga. To wannan minti 15 ɗin farko ruwa yake sha. Kar ki kaddara abinci yake sha. A kwana 6 kuma da haihuwa, a wannan minti 15 ɗin na farko ruwa-ruwa ne ya fi yawa. Sai kin tafi kwana 14 da haihuwa, ainihin madaran nono take zuwa. Daga kwana 6 kuma, a lokacin cikinsa ya bar girmansa daga ciki kamar ɗinya, ya fara faɗaɗawa, ya koma kamar ƙwan zabo zuwa ƙwai namu da muke amfani da shi, girman yana ƙarawa.
Don haka wannan yawan ruwan da yake samu kaso 80% shi zai shiga ya zauna lafiya ko baki ba shi ruwa ba. Amma da zarar kin tafi sati 2 da haihuwa, madaran nono ta zo, sai ki dinga alakanta shi a guda ɗaya, kina rungume shi, yana jin numfashinsa, kina jin nashi. In ya zuƙa kina jin saukar zuƙarsa. Idan ya ƙoshi zai cika miki ya bacci. Wani yaron kuma gumi zai kama yi, alamar ya ƙoshi kenan. Sai ki saka shi a kafaɗa, sai ki shafa shi, sai ya yi gyatsa. Idan ya yi gyatsa sai ki koma ki kwantar da shi tsawon minti 30 a guda ɗaya. Gaba idan ya tashi sai ki juya masa wani. Ba a son haɗa wa yaro wani abu tsawon wata 6 da haihuwa na abinci, ruwa ko abinci ba a so, saboda nonon ya haɗa komai da kika sani. Wannan mixed feeding ɗin da muke yi, mu ɗauko madarar waken soya ko madarar akuya ko madarar shanu ko madarar gwangwani mu haɗa wa yaro, na daga cikin abin da yake janyo musu cututtuka na kumburin ciki, pneumonia, sarƙewar numfashi, nauyin su ya ƙi gaba. Amma duk ɗan da kika shayar da shi exclusively breastfeeding, kika ba shi nonon uwa zalla, nauyinsu da lafiyarsu baya daidai da yaron da ba a yi mai wannan shayarwa ba, wallahi ba ɗaya ba ne ba. Sannan kuma me haihuwa daga kwana 1 zuwa 7, a daidai lokacin uwa take da aiki na ta samu nono, ɗanta ya samu nono. Akasin abin da muke yi, bacci muke kwantawa ne. An kuma ce sanda nonon uwa yake zuwa, yana zuwa ne a cikin dare, a dare yake zuwa ba a yini ba. Cikin daren nan shine farkawa zaki ki dinga tashi a daidai wannan gabar, kina yawan ɗora yaro a nono. At least aka ce ki bashi sau 8 cikin dare kan gari ya waye, a yini sau 12, sau 20. Dan Allah muna yin haka? Dan Allah dan Annabi muna yin haka? Kun san hikima ta ɗora shi yayi wannan a bashi cikin dare shine sinadaran da suke saukar da ruwan nonon da daddare suke aiki. Su sinadaran da suke ba da ruwan nono ba sa aiki da rana, cikin dare suka fi sauka suke aiki. Menene wahala na ɗauki ciki wata 9, 'yan kwanaki 7, 8 da zan farka in ɗora ɗana akan nono ya sha, ko bacci yake in tashe shi, yini in bashi sau 12 domin in samu cikakken ruwan nono. Ina ga hakan ya fi sauƙi akan ya zo baya samu, ina ta faman yawo da shi. In matsalar ta kai matsala, ke kanki kunya fito da shi zaki, suna kawo mana. Akwai matar da ta kawo min yaron ta kasa fito da shi saboda lalacewar ta kai lalacewa. Ya yankwane fiye da duk inda kike tunani. To dan Allah dan Annabi mu kula da wannan gabar, mu ba su nono tsawon sau 10, sau 8 cikin dare, a yini sau 12. Sannan kuma in sun kai wata 6 sai mu fara nuna musu abinci na gida irin wanda muke ci, ba na gwangwani ba. Saboda mun faɗa mu a kimiyyar abinci, abincin gwangwani kamar wani abu ne da aka haramta mana shi, ko kuma wani abu ne kamar irin su lemuka haka na kwalba na wane ne. Duk wani masanin ilimin abinci, likitan abinci a dietitian, za ki ga baya shi da cimaka ta abincin roba ko gwangwani. Muna amfani da asalin abin da muke da shi, saboda su suka fi gina mu, su suka fi ba mu lafiya. Kina fara ɗora ɗanki a complementary feeding, kika fara nuna masa abinci irin naku na gida. Duk mun ba da alamu na posters ɗin da za mu ga complementary feeding, ga su nan a ciki. Za ku ga yadda uwa take ɓata lokacinta ta zauna ta ba wa yaro, ta dafa wancan, ta dafa wannan, ta haɗa wannan, ta haɗa wancan, ta ba shi ruwa. Ki fahimci yaron ki wanne iri ne, abin da yake so, lokacin da yake ci, ki dinga yaba masa. In ya fuskanci wannan abin zai dinga karɓa. Wanda ya fara dabara, in loma ɗaya, biyu, uku, ya san yana iya jin me kike faɗa, ki dinga nuna masa ƙoƙarin da ya yi, sai ki ga ƙara ci yake, wani abu ne shi a gurinsa. Idan a shayarwa ne, kina bashi yana sha, za ki ga yana kallon ki, ya nemi ki wasu wasanni. Alaƙa ce mai kyau take shiga. Shayarwa fa abu ne wanda Allah ya riga ya mana maganar sa tun a musulunci, bari muka yi duk muke shiga wani ruɗani, bari muka yi muke wahala. Shayar da yaro abu ne Allah ya riga ya mana bayanin sa a Qur'ani. Wata 24 shine maganar shayarwa, kamar inda na faɗa a farko. Yaye da wata 16, 17 ba burgewa ba ne, ba burgewa ba ne. Sannan kuma kina goyon yaro, ki dinga barin shi ana ɗaukar shi a nesa da ke, nan ma ba burgewa ba ne. Yana buƙatar ki, yana buƙatar sokin ɗin, yawan jan nonon akai akai shine yake kawo mai lafiya, alfanu ga shi, ke ma ga ke.
Domin a gaɓar farko cewa muka yi da zarar ya ja fa aka ce ko da mahaifa bata faɗo ba fa yana ja sanda aka ɗora shi za fa ta faɗo. Zai kuma rage zubar da jinin da uwa za ta yi. Idan ya rage zubar da jinin da uwa za ta yi, kun ga an samu wata kariyar. Sannan kuma zai samu kariya, body immune system ɗinsa za su ginu. Saboda shi wannan dakashin yana ɗauke da kariya ne a jiki, sojoji ne na garkuwa na kariya. Kuma in haɗa ya rasa shi a lokacin haihuwa, baki da wani lokaci da yaron nan zai same shi. Babu. Shayarwa wata 24 tana da alfanu. Mu gyara, mu gyara, don Allah mu gyara. Mu gaya wa yaran mu su shayar kamar inda aka shayar da mu. Shine cikakkun yara masu lafiya, su ne yaran da za su ji kanki su raine ki. Wallahi aka sun haka shi yasa yanzu ga baki ɗaya muke ganin yaran mu kanmu gashi abubuwan da ya siya a hankali. Saboda menene? Yaro bai sha nonon ya ishe shi ba. Yana so an yage shi dan dole, ke kuma baki da abin da zaki da nonon nan. Allah ya baki shi ne domin ki shayar da shi. Abin da take gaya mana kenan a training da muka yi, wallahi matar sai da ta gaya mun shekarar ta nawa. Lokaci yayi ko? To, a dama wannan bayanin yana da tsayi, bar mu taƙaita kawai. Amma dai mu kula sosai wajen maganar yayan nan. Mu kai wata 24 da menene abu. Ɗan gaba da zan ɗora a kai shine yana da alfanu ga uwa wajen tazara. Yawwa, shine abin da zan yi bayani a kai. Bawa nono tsawon lokaci yana daga cikin hikima ta tsari na tazarar haihuwa. Kun fahimta? Yana cikin hikima na tsari na tazarar haihuwa. In dai zaki irin wannan shayarwa, zaki ga cikin kuma ba zai zo miki a lokacin da yake tunani ba. Mu duba da baya iyayenmu irin da suka yi. Zaki ga uwa ta shekara 4, 5 babu wani ciki. Ai yawan jan nonon yana janye ainihin sinadaran da suke saukar da cikin ne. Yawanci waɗannan sinadaran da suke suna da alaƙa da nono, wanda yau ƙin janyewar kuma shine yake kawo ainihin saurin samar da ciki. Don haka uwa mai wayo ita ce wacce take alaƙanta ɗanta kullum da nono, yana janye duk sinadaran da zai kasance ta samu saurin ɗaukar ciki. Ubangiji Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu amfana da abin da muka tattauna a nan gurin. Ubangiji ya sa ilimi ne da muka samu wanda za mu yaɗa shi ga al'umma, ba za mu riƙe shi iya mu ba. Yawancin mu nan mata ne, iyaye ne, wasu 'yan mata ne. Wata gaba ce Allah ya kawo muka samu ilimi wanda mu ma haka ake kiran mu guri-guri inda ba mu tunanin za mu shiga ba, mu shiga ake ba mu. To don haka mu ma inda Allah ya ba mu muka sauke wannan nauyi muka faɗa. Dan Allah dan Annabi mu yi amfani da wannan ilimi ga surukanmu, ga 'yan uwanmu, da duk inda muke ganin dama ta samu na mu sauke wannan abu. Ubangiji Allah ya haɗa mu a ladan, Allah ya saka wa shugabannin mu da alkhairi da suka ɗauki nauyin assasa wannan aiki na alkhairi. Ubangiji Allah ya sa musu a mizani, Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.